Mutuwan da yawa cikin mutane, sama da mutum 50. Kaga wannan wato annoba ce. Muna fatan Allah Ta'ala wadda ya kaddara tafiyansu a wannan tafiya, Allah Ta'ala ya sa suna aljanna, Allah ya sa sun yi shahada. Hadisan da suka zo na idan mutum ya mutu a cikin wato ainihin ambaliya na ruwa ya yi shahada, muna fatan Allah ya tabbatar masu. Zamfara idan ma abin yana ta faruwa, ba tsayawa ya ba. Sokoto ne ya zanto ba a saba yi ba, amma shi ma an yi. Muna fata Allah ya gafarta musu. Da farko shekaran jiya an yi irin wannan kashe-kashe. Da masu bin jaridu za su ga rayukan da aka rasa ba ƙanƙani ne. Wannan fitinan tana ta maimaituwa. Akwai buƙatar mu koma ga Allah da addu'a da dogaro irin yadda magabata suka yi, domin Allah Ta'ala ya mana mafita. Muna jajanta wa duka 'yan Najeriya, musamman abin da kuma wanda abin ya shafe su kai tsaye na 'yan uwansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rahama mana. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.